أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. Masu kallon wannan tasha a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Hasken Alkur'ani Mai Girma. Kamar yadda muka ɗauko, gashi dai wata ya yi nisa ana ta bayanin shimfiɗar da ta dace ga mai karanta tafsirin Alkur'ani ko kuma mai zuwa sauraron karatun tafsirin Alkur'ani ya sani. Mukan tsakuro wasu abubuwa da malamai suka yi, kuma ce malam mi yayi Ayatullah Jawadi Amuli a cikin muqaddimar tafsiri da yayi, muke karanta kaɗan daga cikin daidai gwargwado. To, akwai wani abu da za mu sake ɗaukowa yau a wannan shirin, shine shi tafsirin Alƙur'ani ko karatun shi kansa Alƙur'ani, fahimtarsa tana da bambanci lokaci zuwa lokaci. A wani lokaci da wani lokaci ta bambanta. Misali, kaman ƙwaƙwalwa tana bunƙasa lokacin da mutane suke a matakin farko, lokacin da suke mataki na gaba. Shine malam ya kawo wata magana yake cewa fahimtar Alƙur'ani tana samun takamuli. Me yake nufi da samun takamuli? Shine wannan maganar ana samun ci gaba. Abin da a wannan matakin wannan ya fahimta, na gaba in sun zo ƙara buɗaɗawa za su yi. Kamar da muka yi ishara a shirye da suka gabata cewa za a yi shekaru, mu ce misali kamar za a yi shekara 100 ana ta tafiya akan wani abu sabo da mutum ɗaya ya kawo, malami a cikin fagen tafsiri. Za a yi shekaru ana ta fama, ana ta ƙoƙarin bayyana wannan ɗin da sharhinsa da gane shi da iya fito da shi fes. Wata ƙwaƙwalwar ba ta iya samo da wani sabon abu ba. Ba a cika samun sabon ibda'i, sabon sauyi a cikin tafiya ba sai an daɗe. Ce to amma dai abin da malam ke cewa fahimtar Alƙur'ani tana samun takamuli, da da yanzu ana iya samun bambanci. Misali, yake cewa a lokacin da Alƙur'ani yake sauka, sahabbai yadda suke fahimta da kuma abin da ake fahimta yanzu akwai bambanci. Wato shekara 100n farko da shekara 100 ta biyu da shekara 300, ƙarni na huɗu zuwa biyar, shida kawo yanzu, an samu bambanci da yawa. Yake cewa kamar da ya shimfiɗa abin, annabawan Allah sun zo ne don su tayar da su yi aikin da ake cewa ithara, kaman ƙwaƙwalen mutane, yadda Amirul Mu'minin alaihi salam yake sifantawa, kaman wata ƙasar noma ce. Ana cewa bujimi thauru ne saboda yuthirul ard, yana ta da ƙasa ya juya sama da ƙasa don a yi noma a cikinta. Yana abin da tractor take a matsayin haro misali, ta ɗago ƙasar ƙasa ta dawo da ita sama, sama ta koma ƙasa, saboda a samu sinadarai su sassauya wurin da suke shuka ta zo ta tsotsa da yawa. Ce to mutane kamar wasu taskoki ne na ma'adanai, haka hankulansu suke. Ce to annabawa sun zo, Amirul Mu'minin ke cewa sun zo ne don su tada wannan, su itharar wannan dafa'inul qulub din, abin da yake binne a uqul kai, a kwakwalan mutane. Dafa'inul uqul ɗin nan, abin da yake binne ƙasar da take ƙasan nan, annabawa sukan zo su tono ta ne saboda mutane su amfana da wannan baiwar da Allah musu ta hankula, su tada ita ta zamo yanzu a shirye take ta ba da sinadarai, duk abin da aka shuka ya zama ya haɓaka a ciki. Ya ce to ma'arif ɗin addini, ilmomin addini da suke Tabbace ginshiƙai da turakun ilmomin addini da suke tabbace, za a sa mutane su ƙwaƙulo su idan aka tono da taskar da take binne a ƙwaƙwalansu. Da haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda shine cikamakon annabawa, ya zo da mu'ujizar khatamiyya, shine daga shi babu wani annabi da zai zo. Ita ce mai wannan mu'ujizar? Ita ce Alƙur'ani. Wannan Alƙur'ani shi kuma shine mafi ɗaukakar kuma mafi zurfin, mafi dikkar ilmomi ya kawo, mafi dikkar ilmomi ya kawo. To idan haka ne, a ilmomin ma'arif ilahiyya, ilmomi daga Allah, mafi zurfi, mafi dukka, mafi girma Alƙur'ani ya kawo. Saboda me? Ya zo ne min malikin, shi Allah shine malikin, inda da yake cewa inda malikin muqtadirin, shi al-malikul muqtadir ne Allah. Kuma daga ina wannan ilmomin Alƙur'ani suka zo? Daga ladun ladallahi suka zo. Ya ce to ayoyin Alƙur'ani sun zo da mu'ujiza ta Allah ta'ala, wadda haka suka zo a tsare za su tafi a mu'ujizantuwarsu har ƙarshen duniya. Ya ce ilimin Alƙur'ani, haskakan ma'arifofin da suke cikin Alƙur'ani suna kan hanyar ɗan adam, suna haskaka masa hanya. Kuma a kowane zamani fahimtar da ake wa Alƙur'ani tana bambanta, tana ƙaruwa, tafi wacce ta gabace ta a ta ɓangarorin yawan abin da za a fahimta da kuma quality ko ingancin da yawan abin da za a fahimta na ilmomin da kuma ingancin abin da za a fahimta, wato kusantarsa ga abin da Allah yake nufi, riskar abin da ya fi kusa da abin da Allah yake nufi ta fi yawa lokacin da aka ci gaba ɗin. So a lokacin farko ɗan abin da suke iya riska yana nesa da abin da Allah yake nufi da ayoyin. Ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ilmomi suna ta bayyana, mutane suna ƙara samun takamuli, fahimtar su ga Alƙur'ani da abin da ya kawo tana ƙara kusantar abin da Allah yake nufi da ayoyin nasa. Saboda ai iya daidai matakin wannan lafazin Arabiyyun mubin ɗin muke fama da shi, ba mu kai sama da nan ba. To a nan ɗin ma mai Allah yake nufi da wannan? Za ka ga mafi yawan abin da ake zahir ne, zahirin abin da wannan ayoyin suke nufi shine kaza, ko aya take nufi, ko kalma take nufi, bisa wannan ake tafiya. To zahiri zahirin nan shi ma ba duka abin da ake fahimta tun daga farko shine abin da yake isarwa ba. Ana ƙara tafiya, abin da ake isarwa yana ƙara bayyana. Da haka mutanen farkon da suka fara samun Alƙur'ani sauka tare da su, dan abin da suke fahimta bai kai na mutane yanzu ba. Shine a dunkule abin da malam yake cewa bai kai na yanzu inganci da zurfi da yawa ba. Hankalin su kwance su lokacin abin da ake sauƙawa na hukunce hukunce suna aiwatarwa lafiya ƙalau sun wuce. Sannan babu sarƙaƙƙiyar rayuwa kamar ta yanzu, balle zurfin ƙura ido ga ayoyi don ƙwaƙwalo ma'anoni ya yi yawa. Daidai yanayin rayuwarsu, daidai ruwa daidai tsaki suke rayuwa, daidai ruwa daidai tsaki, wato daidai abin da suke a matakinsu na rayuwa shine daidai abin da suke iya, dan abin da suka fahimta ya ishe su su aiki da shi a wani lokacin, ya biya buƙatar rayuwarsu, shikenan an wuce wajen. Lokacin da rayuwa ta yi sarƙaƙiya, ta ƙara faɗi, ta ƙara zurfi, to kuma fahimta ma da ƙwaƙwalan, tun da ƙwaƙwalan Allah ya su a matsayin taskoki ne, kuma annabawa sun zo su tona wannan taskokin, to taskokin suna ƙara bayyana, abin da yake cikinsu yana fitowa na iya riskar abubuwa masu zurfi yana ƙara bayyana. Lokacin da rayuwa ta yi sarƙaƙiya da yawa, Gwargwadon sarƙaƙiyarta, gwargwadon abin da za a fahimta na zurfin bayanan Alƙur'ani mai girma. Daga malaman da suke a farko, zurfin dukkan su bai ta kai ta yanzu ba, saboda ba su da matsalolin da mutane yanzu suke da su, babu sarƙaƙƙiyar rayuwa da ake da ita yanzu a da can. Ko kayayyakin aikin rayuwa ka lura, abin da ake da su na aiki yanzu masu buƙatar zurfafa tunani sun bambanta da na da. Mutumin da an ka zo ka ce masa za a irin wannan abin da kake yanzu, kana kallon waɗannan abubuwan da suke na'urorin ɗaukar hotuna da ɗaukar maganganu, ba fahimtar ka zai yi ba. Kuma a iya lokacin sun iya karanta ayoyi zai biya buƙatarsa da iya fahimtar da yake yi. Amma kai ne yanzu kana buƙatar kai bayani, ka gano fahimtar da za ka yi, ka ebo, ka ƙwaƙwalo ma'anar, ita akwai ta, ba ka ɗora masa fa, ka ƙwaƙwalo ma'anar za ta iya tafiya da wannan zamanin naka. Ba ƙirƙira wa Alƙur'ani ma'ana za ka yi ba fa, a'a, zurfin iliminsa ne ya kai kai ɗin bisa abin da kake da shi na ka mallaka na ci gaba, za ka iya gano ma'anonin da 'yan magabata ba su gano ba. Malam yake ba da misali, yake cewa zamani, wuri da lokaci kenan, azzaman wal makan, wuri da lokaci, Allah ta'ala ba shi da su, ba shi da gurbin da yake can a zaune, ba wani lokaci da a wani lokaci yake, babu. Al-makan wa zamanu ba su da ma'ana in aka danganta su ga zatin Allah subhanahu wataala. Ya ce waɗannan yanzu matsaloli da ba ka da matsala da su, babu wani abu da ya shige wa mutane duhu a mutanen zamanin yanzu. Tauhidinsu ya kai ga ba su da matsala, ba su da damuwar maganar wuri da lokaci da za a iya danganta wa Allah ta'ala, ba su da wannan matsalar yanzu. Amma mutanen da matsala ce a wajen su wannan da ake ta tattauna ta, ake ta tunani a kanta sosai da sosai. Amma yanzu fa babu. Ya ce to akwai abin da yake yanzu da can mai duhu ne, yanzu ya zama ya bayyana a fili, ba wata ƙura a kansa, ya zama badihin al'amari ne ga masu ilimi, masu ijtihadi sun gano wannan. Kai da ma wanda ɗan kaɗan na ilimi yake da shi a da, kuma masu zurfin ilimin mujtahidan da can ma suna da matsala su makale akan wannan, su riƙe, su kasa tafiya su bar wannan matsala, suna ta ƙoƙarin warware ta. Amma yanzu fa masu ƙaramin ilimi ma sun san wannan ba wani abu ne da za a iya, ba wani za a yi ma inda ka san wani abu a sha'anin Allah da za ka iya danganta masa ka ce yana wuri kaza ko a zamani kaza yake. Wannan ko mu da ake karanta kawwanan akwana, duk wannan zancen yanzu in ka zo cikin sauƙi za ka warware wannan karatun ka wuce shi. Ya ce saboda wannan dalilin cewa shi ai duk abin da yake da buƙatar wuri da zamani yana da buƙatar wada, yana buƙatar jiki, yana buƙatar area da zai cike. To Allah kuma duk babu waɗannan tare da shi, haka babu yadda za ka kaddara masa waje, saboda shi ba mai jiki ba ne, balle ka sama masa hayyizi, ka sama masa gurbin da zai cike. Duk inda aka samu waje kuma za a abin to lokaci kaza da akwai shi yanzu babu, a nan yake babu shi a nan. Da haka yanzu wannan ta zama mas'ala, tsohuwar mas'ala, amma fa a da suna shan wahala. Misali sai malaka kawo ce a da ɗin nan a ƙarnin sahabban a'imma alaihi salatu wassalam, sahabban manzon Allah lokacin suka rayu da bayansa da 'yan shekaru, zamanin Imam Sadiq alaihi salatu wassalam, wanda yake jin ilimin Imam Sadiq, yake koyan karatu a wajen Imam Sadiq alaihi salam, yana da irin wannan matsalar ta damuwa. Wata ran Imam ɗin ya ji ɗaya daga cikin sahabbansa yana magana akan lamarin Allah. Riwaya an nakalto ta a cikin Alkafi na Alkulaini. Imam Sadiq ya ji Wannan sahabin nasa yana magana wata magana da bata dace ba dangane da sha'anin zatin Allah subhanahu wataala. Imam yana jingine ne a jikin katanga, da ya ji wannan kalmar da wannan bawan Allah faɗa, sai da ya zauna istawa fastawa jalisan, sai da ya zauna daram ya bar kishingiɗar da yake. Ce me kake cewa? Yake cewa me kake cewa kai a wannan lamarin? Ai Allah ta'ala ya tsarkaka daga wannan abin, wannan aƙidar da kake, wannan magana kamar wata aƙida ce yanda kake ɗaukan sa nan ba haka yake ba. Yace ai wannan ka ga fa wannan irin abin da yake jimala, ya ce badihin abu ne a zamanin mu yanzu, amma a zamanin da wani abu ne wanda har wanda yake ƙarƙashin Imam yake koyon karatu bai kai ga samun warwarar wannan a kansa ba. To a haka ne da wannan dalilin sai Imam yake cewa ai malam yake kawowa cewa wannan matsalar yanzu ta zamo da gaske akwai takamuli a fahimta. Har ma Imam Zainul Abidin salawatullahi wasallam alaihi yake magana cewa wannan, kamar da malam ya magana kafin nan, yake cewa a duk tsawon tarihi wannan abin da Imam Sadiq alaihi salam ya faɗa wannan sahabin nasa yana cikin matsaloli fa wanda suke ibtida'iyyat, dan firamaren ilimi na addini, ba dan firamaren makaranta ba, dan firamaren ilimin addini, dan farko mubtadi'i ya san wannan, baya da irin wannan tunanin da wannan aƙidar da wannan shi sahabin ya faɗa a can sadrul islam yake, amma a yanzu ba mu da wannan. Ya ce malam ya ce to wannan cewa yanzu babu wannan din har an wuce matsalar an warware ta, alhali a da akwai ta, wannan yana nuna cewa akwai faɗaɗa da ci gaban zarfiyar ilimi. Zarfiyar ilimin mutane yanzu ta bambanta da ta da, kuma akwai takamuli, shine an samu ci gaban kammaluwa, an samu ƙara haɓaka a cikin al'ummar yanzu. Saboda don haka Alƙur'ani ce a wasu da yawa cikin masu tafsiri a tsawon zamani za ka ga irin waɗannan matsalolin sun faɗi wani abu sun kasa warwarewa gaskiya, iya abin da za su iya cewa sai su ce ga iya abin da mu muke da shi a wannan matsalar, amma wasu sun zo daga baya sun bayyana. Kamar yanzu yadda a shirye-shiryen da suka gabata muka bayanin yadda tsawon shekaru tun da ake ta tafiya ana ta tafsiri ana magana mutashabihat da muhkamatu, ga yanda akwai mutashabihatun aya ta wasu kutum daga Allah, amma fa lokacin ci gaba da haɓaka da kamalar ilimi, Alama Tabatabai zo ke ce mana kwata-kwata ma ga yanda za mu in muka karanta ayoyi muka zurfa tunani akan su za mu ga ma asalin tashabuhi din ga yadda yake faruwa, ba shi da alaƙa da can haƙiƙar Alƙur'ani, a ƙasan ma, a cikin lafazin ma, ba a ko'ina yake ba, a iya tunanin mutumin da ba ma'asumi ba ake samun tashabuhi. Haka sai zama shi takamulin ya tabbata, ya bayyana a fili, kamalar ilimin ta tabbata a nan. Da can suna ta wannan aƙidar, amma ga ce ya zo ya warware wannan abin yanzu. Shi malam ce to a tsawon tarihi haka aka tafi a cikin malaman tafsiri ana samun matsala, wasu suna nan sun makale akan ta, wasu zo su warware ta a wuce. Don haka ma Kulan ya rawaito wata riwaya a cikin Alkafi juzu'i na 1 shafi na 91 hadisi na 3 akan bayanin saukar suratu Ikhlas, wato qul huwallahu ahad, wata take bayanin tauhidin Allah ta'ala. Hakan nan ayoyi daga ta 2 zuwa ta 6 a cikin suratul Hadidi su ma suna bayanin tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala ne. To riwayar tana cewa Allah ta'ala daga Imam Zainul Abidin yake cewa Allah ta'ala ya san cewa inna Allah azza wa jalla alima annahu yakunu fi akhir zamani aqwamun A ƙarshen zamani Allah ya san wasu zai halitto wasu mutane muta'ammiquna, masu zurfafa bincike da tunani a sha'anin karatu. Saboda su waɗannan da za su zo ɗin, sai ya saukar da fa'anzalallahu ta'ala, sai ya saukar da mai qul huwallahu ahad. Suratul Ikhlas gaba ɗayanta ba ta 'yan zamanin da ba ce. Za su ji ta su fahimci, ba wai kuma ana nufin ba za su amfana da ita ba, sun amfana da ita, amma sanin zurfin cikinta a wancan zamanin takamulin mutane bai kai su san zurfin cikinta ba. Sai 'yan zamanin baya wanda Imam Zainul Abidin yake cewa Allah ya san da su, zai halitto su ya kawo su a zamanin za su zo masu zurfafa bincike ne akan ilimi, sai ya saukar da wannan surar qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, da kuma waɗannan ayoyin na suratul Hadidi wadda suka fara da huwal, aya ta 3, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Aya ta 4, huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi, ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Aya ta 5, lahu mulku samawati wal ard wa ila Allahi turja'ul umur. Aya ta 6 kuma tana cewa yulijul layla fin nahari wa yulijul nahara fil layl wa huwa alimun bi dhati sudur. Gwargwadon lokaci bari mu biyi waɗannan kalmomin waɗannan ayoyin. Kalma ɗaya a cikin suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. As-samad kadai, kalmar as-samadu da Hausa suka ce abin nufi da buƙata, da Larabci suka kawo abin nufi da buƙata da kuma alladhi la jawfa lahu, abin da yake ba za ka iya siffanta shi, ka killace shi, ka kai shi, ka ba shi jawfi, shine kaman ciki da waje. Jawfi kamar abu na da cikinsa yana da waje kenan. To alladhi la jawfa lahu kuma al maqsudu, wato abin nufi da buƙata wanda kowa shi yake roƙa, duk wanda yake da buƙata shi ke zuwa, shine yas'aluhu man fis samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sha'nin. Da ma'anar wannan kuma du as-samad da ma'anar yas'aluhu man fis samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sha'nin, kowa na man fis samawati, kowa da kowa gare shi yake roƙa. Wannan roƙon ba kawai roƙo na tashri'i wanda da za a ɗau hannu a ɗaga a ce Allah ba na kaza ko ana zaune ko ana kwance ba, a'a, roƙo takwini wanda a halittar mutum yana da buƙatar numfashi da muke yi yanzu, muna buƙatar ko da yaushe Allah ya ba mu shi. Roƙon Allah muke, wannan roƙo ne takwini. To dukkan matakin takwini da tashri'i, tashri'i shine wanda aka ɗaga hannu kai magana da nufi da ƙasdi. Takwini kuma shine wanda haka aka tsara halittar ka, kamar da mai yin numfashi ba sai ya shirya ya ce bari ina so na ja numfashi, Allah ka bani numfashi, ina roƙon ka numfashi. A'a, kawai takwinan tsarin halittar ka yana nuna kana roƙon numfashi ne, shine yake bayarwa. Shi yasa ya zama kulle yawan mafi sha'anin, ba wai yawan a matsayin kowace rana ba, a'a, kowace lahaza, kowane sakan, kowane minti Allah ta'ala bayarwa yake. Halittu roƙonsa suke karɓa, suke roƙon takwinan, haka ɗabi'arsu tana nufin bayarwa, roƙo suke karɓa, suke karɓa, suke shi kuma bayarwa yake. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Duk waɗannan zurfafan abubuwa na tauhidi ba za mu ɓata lokaci da dan kada lokacin mai ƙure ba mu iya isar da ƙarshen ayoyin ba, mu koma cikin sauran ayoyin suratul Hadidi, kalmomi kaɗan mai bayani akai. Wannan aya da take cewa huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin, awwalu ne shi kuma akhirun, shine farko shine ƙarshe a lokaci guda, ba wanda zai iya haɗa waɗannan. Shine farko kuma a lokaci guda shine ƙarshe. Ta ya za a yi wannan? Shine al-zahiru kuma a lokaci guda a lokacin yana zahir din shine batin din. Ba fa a matsayin yana zahiri daban ba, baɗini a wani lokaci daban ba. Yanzu mu waɗanda makhluqat ne, lokacin da yake shine in ka misali mu ce ɗa da uba, Lokacin da wannan in ya kalli ɗansa, in aka kalle shi aka kalli ɗansa, shi za a ce masa shi uba ne. Shi kuma ɗan in aka kalle shi aka kalli ubansa, za a ce shi ɗa ne. Amma don aka kalle su a gefe daban, wani abu daban za a ce. Amma shi Allah a lokacin da kake kallon sa, a lokacin da kake ɗaukan sa shine az-zahiru ɗin, shine al-batin. Lokacin da yake shine awwalun, a nan a wannan yanayin shine al-akhiru ɗin. Wannan abu ne mai zurfi, ɗan kaɗan da za mu iya faɗa shi kenan. Hakan nan in ka je kai maganar wa huwa alimun bi zati sudur, ya alamu ma yaliju fil ardi, yana sanar da abin da yake shiga ƙasa, wa ma yakhruju minha, da abin da yake fita daga cikinta, wa ma yanzulu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha, da abin da yake saukowa daga sama, da abin da yake hawa saman. Wani irin sani ne? Ishara ce kawai muke yanzu, ba maganar tafsirin abin ba ne wannan. Ishara dai waɗannan ayoyin zurfin tauhidin da yake cikin su ya kai ga mutanen da ba su kai su fahimci zurfin ba. Imam Zainul Abidin yake cewa a iya mutanen yanzu ne suka kai su fahimci wannan. Zamanin baya wanda za a zo a nan gaba ne, ila na wanda za su zo kuma nan gaba bayan wannan karnonin, fahimtar su kuma ta ninka wannan, kafin a je can kuma ga shi Maulana Sahibul Asr wa Zaman Abdullahi ta'ala farajahu ya bayyana, Imam Mahdi alaihi salam, ilimi kuma ya zo a buɗe kwakwalen mutane, hankalinsu ya kai ga balaga. Wannan sai mutanen su ji kamar ma sabon Alƙur'ani, tsabar fahimtar da za su yi masa. In ka ce yuliju laila fin nahari wa yuliju nahara fil laili huwa alimun bi dhati sudur, makarkare da waɗannan kalmomin. Yuliju laila fin nahari, Allah yana shigar da dare a cikin yini. Yana da sauƙin bayani wannan. A wasu watanni a shekara ana samun sanyi, lokacin sanyi dare yana da yawa. Yuliju laila fin nahari, yini sai ya zama an rage shi, dare yana shiga yana raga a cikin awannin yini. Idan rana tana fitowa ƙarfe 6 ne misali, sai ta ƙara ta kuma kamar 7 za ta fito. An rage yinin, an shigar da shi, dare ya zo ya shiga ya rufe shi. Wa yulijun nahara fil layli, kuma wasu watannin lokacin zafi kuma lokacin da yini yake da tsayi, daren za a rage shi, yini ya zo da wuri, rana ta fito ta haɗiye wata awa daga cikin awar yini, dare ɗin ya zama ɗan kaɗan daren. Saɓanin lokacin sanyi da dare yake da yawa, ka yi bacci ka kuma daren yana nan, tunda yana farawa da wuri ne, da wuri zai zo ya rufe yini ɗin. Amma wannan kuma a lokacin zafi yinin da wuri zai zama rana ta fito ta kore daren, ai ta yi kuma rana bata faɗi da wuri ba. Ilajul layli fin nahari, ilajun nahari fil layli kenan. Amma ƙarshe alimun bi zati sudur menene? Allah ta'ala ya siffanta kansa, ya alam, Allah yana sanar da abin da wa huwa ma'akum aina ma kuntum, duk inda muke Allah ya ce wa huwa ma'akum, duk inda kuke yana tare da ku. Menene mun karanta? Wa alamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahzaruhu. Allah ya ce ya sa abin da ke cikin ranku fa ku kiyaye shi. Ƙarshe zai ce mana a'a, wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Allah yana shiga tsakanin mutum da zuciyarsa. Ma wannan zurfin abin ina ke, waye sanya Allah yake shiga tsakanin mutum da zuciyarsa? To akwai kuma ya alamu in tubdu ma fi anfusikum aw tubduhu ya alamuhu Allah. Allah yana sanar da abin da muke sirrantawa da abin da ake bayyanawa. To sama da wannan, sama da sirri, abin da yake ya alamu sirra wa akfa, akwai akfa sama da ƙasa da sirri, ya fi zurfi akan sirri. To ba kuma abin da ya fi sirri shi ma akwai wanda ya fi shi akfa din ma akwai wanda shi ne zatu sudur, abin da iya rai ne ko a tunani bai fito ba, a cikin zuciya take saƙa shi kaɗai, bai kai ga akfa ba, balle ya kai ga sirri, balle ya kai ga zahiri. Duk wani Allah yana sanar da shi. Waɗannan ayoyi masu bayanin zurfin tauhidi, wa ya isa ya san su a zamanin da ba su kai sanin irin wannan zurfin ba, kuma a na gaba in sun zo za su fi fahimta da ta ninninka wannan zurfi, su gano abubuwa da yawa na tauhidin Allah subhanahu wata'ala. Muna fatan Allah ta'ala ya azurta mu da fahimta mai zurfi ta iya zamanin da muke raye, kar mu yi ƙasa da ita. Alfarmar manzon Allah da iyalan gidansa salawatullahi wa salamuhu alaihim. Allah ta'ala ya amfana da mu da Alƙur'ani, ya sanya ya zama haske a gare mu na rayuwa da kabari da alƙiyama insha Allah.
Sai a shirya na gaba mu zo mu ƙara da wasu abubuwan da za mu rufe wannan shirye-shiryen a gaba insha Allah da cikin kwanaki masu zuwa, saboda ƙarshen wata yayi. Kafin wani lokacin nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.